Kuma yana ɗaukar buɗaɗɗe. Ko kun fahimta? Ita ce a cikin ilimin Hausa ake cewa kalma mai harshen damo. Da Turanci suke cewa homophones. Homophones ma'ana kalma ɗaya ce amma tana iya ɗaukar ma'ana biyu. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila Fir'auna rasula fa'asa Fir'aunun rasula fa'akhadnahu akhadhan wabila. Kaga inna arsalna ilaikum rasulan, ya ku musulmi, mun aiko muku da rasulan, manzo. Manzo Muhammad ake nufi. Kama arsalna ila Fir'auna rasula, kamar yadda Fir'auna ma muka aiko mishi da manzo. Kaga manzo kuma anan ba shine wancan ba, manzo Musa anan. Fa'asa Fir'aunun rasula, sai Fir'auna ya saba wa nashi manzan. Saboda haka kaga dole ne ka san ire-iren waɗannan abubuwan. In ba haka ba, galibi yanzu sai mu gani ga sunan matasa ne, ustazai waɗanda suke yin karatu, sai ka ji suna ta kwafsawa. In suka zo Hausar ba ta iya fassara abin da suke karantawa. 'Yan jarida daga cikin 'yan boko yara, in suna yin labarai sai ka ga ba sa iya fassara abin. Kasuwar bayan fage, sai ka ji sun ce bakar kasuwa. A Hausa babu bakar kasuwa. Ka yi fassara ne wai black market. Ka yi word to word translation is very wrong here. Amma fassara za ka yi mai yanci ko fassara ɗauki saka, shine sai ka ce kasuwar bayan fage. To in Bahaushe ya ce kasuwar bayan fage.